Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda Imam Ali ya nuna da aka tambaye shi me yasa abin da ke hannunku ya saba da na hannun mutane, yake cewa abin da ke hannunmu shine abin da ya zo daga manzon Allah tsantsa, amma abin da ke hannun mutane akwai abin da an shafe, mutane ba sun an shafe shi ba suna amfani da shi. Akwai abin da ƙirƙirwa manzon Allah aka yi da ƙarya, mutane ba san ƙarya ba ce suka yi riko da shi. Shi wanda ya ƙirƙiro ya ƙirƙiro da hadafi daban-daban, ko duniyarsa ko ya ɓata musulunci da makamancin wannan. Akwai na uku shine abin da ya zama cakuɗe ne da rashin fahimta. Tabbas manzon Allah ya faɗa amma ba haka ya faɗa ba, amma shi wannan bai fahimta ba sai ya tafi a kai, sai ya zamanto waɗannan abubuwa uku haɗa da abubuwan da ke hannun Ahlul Bait, gaskiya tsantsa ta manzon Allah su ne suke hannun mutane a cakuɗe, don haka abin da ke hannunsu da na hannun mutane yake sabawa. So da haka mai hankali shine wanda zai riko da abin da yake tsantsa daga manzon Allah ya zo. Kissoshi masu yawan gaske, tarihi mai faɗi da labaru masu yawan gaske kan yadda aka jirkita sunnan manzon Allah tun daga bayan wafatin sama aka kona su baki ɗaya, da yadda bayan shekara 100 aka dawo haɗa su, da ma'aunan da aka sa wajen haɗa su, ya isa ya tabbatar wa mutum cewa lallai an yi shaɗanci da fasikanci da fajirci a duniyar musulmi, wanda idan mutum yana so ya koma zuwa ga gaskiyar abin da ya zo daga manzon Allah, dole ya koma hannun ahalinsa da ya wasiya da su, sannan ya samu hakikanin abin da ya zo da shi da gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.